A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan maganar ta gashi ce dai, gashi na jikin 'ya mace, to an zo ƙarshe cikin yarda Allah. In dai kina son gashin ki yayi baƙi, yayi ƙarfi kuma sannan ya ƙara yawa, to ga mahaɗi cikin yarda Allah wanda zaki amfani da shi, da kanki zaki haɗa, ba sai da shi muke ba wannan. Abu ne mai sauƙi wanda zaki amfani da shi ki haɗa, wanda kuma idan kika yi amfani da shi zaki ga nasara. Abubuwan da za a nema wanda za a yi amfani da su su ne kamar haka. Ga masu neman ƙarin bayani, ga namba nan da muka sa wanda za su tuntuɓe mu domin ƙarin bayani. Idan kuma mutum yana son zai sai magani wanda muka haɗa, shi kuma akwai lamba da muka sa ta biyu wanda za ka yi text message duk inda kake a faɗin duniya, insha Allahu Rabbi za mu tura maka magani. Sai ki kasa kunnen ki uwar gida ki ji ni da kyau. Abin da za a nema na farko shine dankalin turawa, Irish, dankalin turawa, sai ki aje shi a gefe. Abu na biyu, za ki samu ƙwai, ɗanyen ƙwai, sai ki aje shi a gefe. Abu na uku, za ki samu albasa, ɗanyen albasa, sai ki aje ta a gefe. Wa'annan abubuwa su ne za ki tanada. Idan kika tanaje su, ta yaya za ki haɗa su ki amfani da su? Da farko za ki fere dankalin turawanki, ɗanyen shi, ba sai an dafa ba, a ɗanyen shi guda ɗaya ko guda biyu, ya danganta ga yanayin girman kanki ko kuma yawan gashin kanki ko rashin yawan shi. Idan kika fere su, sai ki yayyanka su, ki yayyanka su, ki yayyanka su. Bacin kin yayyanka su, sai ki samu albasa ɗanya mai ɗan girma madaidaiciya, ita ma sai ki ɓare ɓawon saman, sai ki yayyanka, ki yayyanka. Idan kika yayyanka, sai ki haɗa su da wannan dankali da kika yayyanka shi, dankalin turawa. Sai ki samu blender, sai ki markaɗa su gaba ɗaya. Za ki haɗa su guri ɗaya da albasa da dankalin turawa, sai ki markaɗa su su markaɗu sosai. Za ki iya sa ruwa kaɗan. Idan ya markaɗu ya markaɗu, sai ki samu rariya ko abin tacewa ko abin matsewa, sai ki matse su, ruwansu ake so. Ruwan albasan nan da kuma wannan ruwan dankalin turawa da aka markaɗa. Su za ki haɗa guri ɗaya, in kika markaɗa sai ki matse su ki tace su, ruwan kawai. Idan kika aje ruwan gefe, sai ki ɗauko ɗanyen ƙwanki, sai ki fasa. Ɗanyen ƙwai sai ki fasa. Idan kika fasa, sai ki juye shi a cikin wannan ruwan albasa da ruwan dankalin turawa da kika haɗa. Za ki ƙwai guda ɗaya ya isa. Sai ki ɓare, sai ki juye shi ciki. Sai ki juye shi ki yamutsa shi sosai, ya yamutsu ya yamutsu sosai. A juya shi ya haɗe da juna gaba ɗaya. Idan kuma gashinki ko kanki yana da yawa, za ki iya sa ƙwan guda biyu, yanda idan dankalin turawan ma guda biyu kika sa, to albasa dai ɗaya za ki sa. Ina fatan an fahimce ni. Saboda yawa. So idan kika yamutsa kika yamutsa shi kenan kin gama haɗawa. To za ki taje kanki. Idan kika taje kanki, za ki riƙa ɗibar wannan abun kina yayyamutsa kanki da shi, kina yayyamutsa kanki da shi. Ki ɗiba ki sa ciccikin kanki ki ta yamutsawa, ki ta yamutsawa. Kina zubawa kina yamutsawa. Kina zubawa kina yamutsawa, haka za ki ta yamutsa shi. Sai kanki gaba ɗaya ya jiƙe da wannan Wannan haɗi. Idan kika gama yamutsa shi, sai ki bar shi minti kamar 10 yana kanki. Sai ki samu ruwan ɗumi, sai ki zuba, sai ki riƙa wankewa. Kina zubawa ana wankewa. In kin samu ne wata ta riƙa zuba miki tana wanke miki. Tana zubawa tana wanke miki. To haka za ki ta yin wannan haɗin tsawon sati 2. Duk lokacin da kika wanke, za ki bar kanki ya bushe. Sai ki samu man kwakwa, sai ki riƙa shafawa. Ina fatan an fahimce ni. Duk lokacin da aka yi, sai a wanke kan da ruwan ɗumi, sai a bar kan ya bushe, a goggoge shi. In ya bushe, sai a samu man kwakwa, coconut oil, sai a riƙa shafawa ana tsefe kan da shi. Ki aikata wannan, za ki ga mamaki cikin yardar Allah. Idan kuma an aikata an ga yayi, an samu nasara, to a sanar da wasu domin su ma su samu su abin ga. Ubangiji Allah shi datar da mu, Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.